Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasancewa da Ammasco Radio a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya, wanda na haske masa lakabi da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa ga misali dai shimfiɗa ban ƙasa. To a cikin shirin namu na a rahoton mana ina muka dosa. A yanzu haka wani ɗan gwagwarmaya ya ce muddin dai ana so a ka ƙarshen shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan, musamman ma jihar Kano da ake alamta cewa ita ce jiha ta biyu da ke fama da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. To wajibi ne sai majalisar dokoki ta jihar Kano da gwamnatin jihar Kano ta samar da dokar da za ta haramta tare da yin gwaji kafin aure, in ma ga ɗa namiji ko kuma ya mace, domin ku shaye-shayen miyagun ƙwayoyin a yanzu ba wai ga maza kaɗai ba, hatta mata gwanaye ne akan al'amarin.
Ai to ai yanzu shan ƙwaya zama mata da maza, kowa mata da maza, birni da ƙauye, shan ƙwaya ne yanzu ya riga ya zama ruwan dare.
Akalla zan iya ce ma na kai shekara 15 ina sha, amma na sha ganin matan da za su sha abin da ba zan iya sha ba.
Su ko wasu matasa da suka shara wajen shaye-shayen miyagun ƙwayoyin suke bayyana cewa lallai suna ba da shawara a hirɗin matasan da ke sha'awa ko kuma kallon wannan abun a matsayin abun burgewa, domin kuma matuƙar suka shiga ba san lokacin fitarsu ba. Ga kuma irin illoli da dama da dana sani da ke cikin shaye-shayen miyagun ƙwayoyin.
Ana ta cewa a bari, a bari, a bari, a bari, sai lokacin da Allah da ya ɗauke mun wari ɗaya ya ban mun wari ɗaya, sai na ga amfanin waccan maganar.
Da an ce ya ta canza hali ta tafi wani yanayi, sai an gane ta ba ba rashin jin magana, yawanci furuci na maganganu.
To idan muka juya can jihar Bauchin Yakubu kuwa, a yanzu haka hukumar Hizba ce ta kama wata mata mai sana'a sai da ɗan wake kan zargin da ake mata na yin lalata da almajirin da ke mata aiki mai shekaru 14 a duniya a can Azaren jihar Bauchin. To waɗannan da masu ƙatattun rahoton nan tafi a cikin shirin. Da ma yadda wannan rana ta Litinin mabiya addinin Kirista ke gudanar da bukukuwan ranar Esta, sai gashi mai raya mai karɓa ko mai kashewa, wato Allah boya ga garin Musalla ya ɗauki ran shugaban mabiya addinin Kirista na duniya, wato Papa Roma. Sai ku biyo mu. To masu sauraro, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin. Kuma kai za mu taɓa babban rahoton mana ina muka dosa. A iya cewa an kai al'umma wuya, wanda tura ta kai bango akan yadda al'umma suke cikin halin tsaka mai wuya da nuna halin damuwarsu a bisa ga yadda fitinar 'yan sara suka ke addaba al'umma tare da bin su lungu-lungu, sako-sako da ƙwace musu wayoyi da kuɗaɗen su, wanda a wasu lokutan ma suke haura gidaje domin ganin cewa sun karɓi kuɗaɗe da kayayyakin al'umma, wanda a wani lokutan an samu saɓani waɗannan matasa kan halaka mutum har lahira. To sai da wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya nan jihar Kano ya bayyana cewa matuƙar dai gwamnatin jihar Kano da majalisar dokoki da jihar Kano na ƙoƙarin ganin cewa an magance matsalolin da suke damun al'ummar jihar Kano, musamman halin da ake ganin jihar na ƙara faɗa na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. To ya kamata mahukunta su karkatar da akalarsu kan batun aure tare da yin gwaje-gwajen shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, ma'ana dai kafin ɗaurin auren ango a tabbatar da ba shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Haka zalika ita ma amarya ba za a bata a baya ba wajen duba lafiyarta, domin ko shaye-shayen miyagun ƙwayoyin ya ta'azzara ya kuma zama ruwan dare gama duniya da ya fantsama tsakanin gidajen matan aure da mazan ma, haɗi da 'yan mata da ma iyayen da suka haifa kuma suke ba da tarbiyya.
Sunana Siraji Roka Boy Fage, madubin Kano. Shawarar da nake so in bata, a yi doka da mutum zai aure a riga test ɗin ƙwayan nan. Idan mutum yana shan ƙwaya, wallahi bai kamata a bashi aure ba.
Kamar ya kenan?
A yi test idan mutum yana shan ƙwaya. To wallahi yadda tun da aka ce lokacin gwamnatin baya an yi doka akan idan mutum yana shan ƙwaya bai kamata ya shugabanci al'umma ba.
Kuma an gwada namiji, ita kuma can fa za a gwada?
Ai to ai yanzu shan ƙwaya zama mata da maza, kowa mata da maza, birni da ƙauye, shan ƙwaya nan yanzu ya riga ya zama ruwan dare. Za a ga wannan wani sa'in ma na sake-saken auren da yake kawo, ko kuma a je mace ta wa mijinta illa, ko ta zuba masa wani maganin bera a cikin abinci, ko ta masa wani illa. Wallahi idan aka bibiya sai an ga da aikin ƙwaya a ciki. Saboda haka matasan masu ma a riga gwada su idan za a masa, in zan yaro zai aure ko mace, tunda ana kawo result ƙwaya ma ita ma a saka ta.
Magana idan an yi irin magana cewa a gwada wani, in an ce a gwada yarsa akan irin wannan, sai ce ana nema a bata mai suna, ko kuma wani in an ce ɗansa a gwada zai ce shi ɗansa ba ɗan ƙwaya ba.
Eh to a Takarda ce za ta nuna, likita ne za su duba, za su yi auna su gani. Saboda haka za a yi raga aure da 'ya'ya, aure yana mutuwa, ana kashe kashen aure. Sannan kuma za a ga mace ma a akasari a cikin gida ta ɗauko wuka ko wani makami za ta kashe mijinta, ko kuma shi kuma mijin ka ga shi ma yana mata mugun duka, ko kuma yana wani abubuwan da bai dace ba. Akan kuma idan aka bibiya za ga wallahi ƙwaya tana daga ciki. Saboda haka ya kamata a ɗauki mataki akan kwayan nan. In ba haka ba matasan nan gashi an ce wai a jihar Kano ita ce ta biya shan ƙwaya. Ya kamata a tashi akan wannan ƙwayar da ake sha, a yi masa, a yi doka, kwarar doka akan yadda za a rage shan wannan ƙwayoyin. Shi ne nake ba gwamnati shawara.
To a dai lokacin da ake kira ga mahukunta a nan jihar Kano da su ɗauki matakin daƙile shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ke haddasa matsaloli da dama da ke addaba al'umma, kama daga fashi, sace-sace da ƙwaci, da ma yadda matasan kan yi zafin hannu da zarar sa'in sa ta haɗa su da wani ba tare da yin shaye ba su kafta mai sara. A nan wasu matasa ne da suka shahara kuma suka daɗe suna shaye-shayen miyagun ƙwayoyin ke bayyana cewa lallai matasan da ba su fara wannan harkar ba to ya kamata su ja baya, su ƙara tsananta da kuma ƙaurace mata, domin ko muddin aka ribace su kuma aka ruɗe su, ko wani ganganci ko tsatsai ya sa wani ya fara shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, to la shakka sai dai abin da ya gaba. Ma'ana dai lokacin dainawa Allah ne kaɗai ya sani idan kana da rabon tsawon kwana.
Gaskiya a haka ma ina kan kana ganin ko babba ko yaro, kowa daidai kake da shi, sa'anka ne ko dattijo ko saurayi ko wani abun nan da haka ya kasance ma kwastoma zai iya zuwa ba za a rabu lafiya ba. Ana ta cewa a bari, a bari, a bari, a bari, sai lokacin da Allah da ya ɗauke mun wari ɗaya ya ban mun wari ɗaya, sai na ga amfanin waccan maganar. Amma dai rashin ɗaukan shawarar iyaye na farko shine ya fara ba mu matsala, tunda ba su suka tura mu ba, nema muke yi mu je mu siyo da kuɗin mu mu zo wajen kasuwanci. Amma daman duk wanda ya ji ƙwaya ai ya san akwai matsala a lissafi. Dan daga fitowa ta yanzu zan iya ce ma na sha sigarin 300. Kaga kuma ita ba wai wani abu ba ne shi ma wanda zai amfane ka a jikin. In muka samu hutu, ma'ana muka dan samu muka sallama kwastomomi da daddare kafin Allah ya sa a yi bacci, ana dan samun wiwi ita ma a dan taba saboda a samu satisfying a yi bacci, saboda wa'annan abubuwan da muka ɗauka in ba a haɗa mai da wiwin ba, ba za a samu dama har a yi bacci yacce ake so.
Ita ma wiwi wani abu ce ta daban kenan.
Ba ƙaramin abu ba ma kuwa, don ita ce matakin na biyu kayan shaye-shaye da ni zan ce na fara amfani da su. Sigari, daga sigari muka tsallake muka ga to wayannan su ma suna amfani da wiwin nan, bara mu ji mu sha mu ji me take yi. Muka sha muka ji ta ba mu wani yanayin system, tana zaune ma dai ya kasance ma in za mu fito kasuwa saboda ɓaci kar ta sa ka samu matsala da kwastoma ba za ka sha ta ba. Amma dai ana nan ana ta faman addu'a Allah ya yi wa duk mu, kuma Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa, kuma mu ma muna nan muna yi wa kanmu addu'a da waɗanda ma ba su shigo ba, kada Allah ya ba su ikon shigowa, mu kuma da muke ciki Allah ya yaye mana.
To shi ma da wani matashi da ke shaye-shayen miyagun ƙwayoyin ya bayyana cewa al'amarin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi kan matuƙar tayar musu da hankali, musamman ganin yadda suke samun kuɗi kuma suna zararewa ta hanyar shaye-shayen miyagun ƙwayoyin ba tare da amfana a kai komai ba. Uwa uba ga zafin da rashin jin maganar magabata.
Abu na farko, mu wanda ya ja mu akan irin wa'annan kayayyakin miyagun ƙwayoyi, da fara muna shan su ne matsayin wasu abubuwa da za su taimaka mana aiki. Muna ɗauka za mu yi aikin mu, mu ba ji ba gani kamar ba za mu yi gobe ba. To amma an nuna mana matsala ne, akwai ran da ba za mu iya aiki ba sai da su. Muna ganin kamar ba haka ba ne, duk sanda muka so bari za mu bari. Gaskiya abin sai kasance ba haka ba ne. Domin Allah farawa ce mai wahala, amma barin shine jan aiki ka duk wanda ya riga ya fada. Ni ya aika har ga Allah wani abu da shaye-shaye ya saka ni a cikinsa wanda ban kasance cewar babu kwaba ko makamancin haka ba, amma ni na daɗe cikin abubuwan wanda kuma ba ma a gane min ba. Na ɗau shekaru ina yi ba a gane ba. Lokacin da abin ma ya fito nawa an ta mamaki fa da aka ringa yi a gida a kaina cewar an yi min sharri, ina kaza ina kaza, amma ba a san ina yi ba. Wanda abin har ya zamana yanzu domin Allah ni ba ta hana ni mu'amala da kowa, ba ta kawai sai dai ko ka kalle ni ga nan dai ma ba ta hana ni sabga ko wani abu. Mun dai tabbas in ban sha ta ba akwai yanayi na matsala.
Wani irin yanayi?
Kasala. Abin da zan yi idan na sha, idan ban sha ba, ba zan iya sha ba.
Wasu sun ce wai kwakwalwar mutum ta fi aiki, haka ne?
Wannan ƙarya ne, san rai ne, son zuciya ne wannan. Duk abin da baka iya yin shi da ranka da lafiyarka da ƙarfi, to babu wata ƙwaya da za ta iya saka shi. Sannan babu wani abu na shaye-shaye wanda zaka ce wai ranka ne a ɓace ka sha shi, wai dan abin da ka sha ya rage ma kuna, to tsakani da Allah ƙara ta yake. Ba wani abu da zai ce.
Ma wani raɗaɗi na damuwa ta rayuwa, wai wani abu ne na sha da zai fitar da kai, a ce wai ka samu damuwa ne, wannan abin ya rage ma zugi ko raɗaɗi, babu shi. In dai fannin shaye-shaye ne, tun daga zuwa ƙwaya ko wiwi ko sigari, wannan abu ne duk na san zuciya da muke.
Inda ya ce haɗarin shaye-shayen miyagun ƙwaya irin wannan lokaci ya wuce ga matasa maza kaɗai da ake kallo, hatta 'yan mata da matan aure da ma wasu daga cikin iyayen mata da ke ba da tarbiyya kan yi amfani da kayayyakin shaye-shaye nau'o'i daban-daban, wanda hakan ya zama ruwan dare gama duniya, wanda kuma ke alakanta hakan a matsayin sakacin iyaye, musamman ma mata, da har ya mace za ta iya shan wani abu ba tare da an fuskanci halin da take ciki ba, wanda ya ce ƙalubale ne ga iyaye matuƙar dai ana so a ci gaba da samun yara masu cikakken hankali a jihar Kano.
Don so da yawa ma ni haka a take akalla zan iya ce ma na kai shekara 15 ina sha, amma na sha ganin matan da za su sha abin da ba zan iya sha ba sosai. Wannan wasu al'amura ne da rashin kulawa dai ga musamman na iyaye. Ya'ya mace ana kallon ta tun cikin gida, musamman ita cire namiji shi fita yake sai sanda in ya ga dama ma bai kwana gida ba ko bai dawo ba ko me, ba a fiye damuwa da shi. Amma ya mace da kowane irin motsi nata ana kula da shi zuwa gida. A ce mace ta shiga wannan ɗabi'a ba a kwabe ta ba, iyaye ko su ce ba su lura ba ko ba su kula ba, kaga babu kulawar iyaye akan 'ya'yan ke, ma'ana an ba su dama ne su je su yi abin da suka so, daga fita suke faɗa wannan yanayin. Domin Allah, duk mace da kake gani daidai kawai iyaye su ha'inci rayuwarsu, amma wallahi da an ce ya ta canza hali ta tafi wannan yanayin, sai an gane ta ba ba rashin jin magana. Yawanci furuci na maganganu abu na rashin ji daga mata nasu ya fi fita akan na namiji, wanda shi namiji kamar yadda na faɗa zan ƙara, in ya fita da safiya kai da shi kila sai dare in ya zo bacci. Wani bawan ma ba kowa ba ne zai ce wai ina wani, ya aka yi dare bai dawo da wuri ko makamanci haka. Amma dai ita ya mace ba yiwuwa a samu wannan tazara, a ce gari ya waye ko ta fita, kaddara za ta je makaranta ta dawo da yammaci ma kaddara tana zuwa, amma duk wata gaba ta mace ya kamata a ce ana bibiyar ta, har in ta canza ɗabi'a ko hali ya kamata a ce daga dirar ta gida ta ga an gane, ko uwa ko uba ko yayi ko makamanci. Gaskiya mata in dai ya ba kubcewa ce ta fita ta rabu da iyayenta ba ta faɗa wannan, amma wallahi majority iyaye bai kamata a ce ya tana shaye-shaye ta shiga wai ba a gane ba. Wannan baraka ce ta iyaye.
To ai dama an ce kowa ya ƙona rumbunsa, tabbas shi san inda toka take tsada. To anan ko wani magidanci ne ya matar sartaya da gidan aure ta hanyar mata suke har guda uku kwarara gaban jami'an 'yan sanda a bisa zargin da ake mata na yawan ta zubar da dillancin miyagun ƙwayoyi. Wani jami'an tsaro da ya bayyana majiyar mata saka ya sunansa ya bayyana cewa an kama matan ne yayin wani samame da 'yan sanda suka kai makwai wasu dillalan miyagun ƙwayoyi da 'yan sara suka a wasu hotel-hotel da ke can Mena a jihar Adamawa. Ya bayyana cewa sai banda kama matar ne aka yi ta ofishin 'yan sanda, yayin bincike a gano cewa matar na da aure kuma tana da mamijinta. A lokacin da aka fara tuntuɓa 'yan uwanta domin jin ba'asi, magidancin ya yi mamaki matuƙa da gaske, wanda a nan take bayan kiran shi gaban 'yan sanda bisa zargin da ake mata na haɗa hannu da 'yan ta'adda, inda bai wata wata bai dankara mata saki har saki uku, bayan da jami'an suka labarta masa cewa an kama ta ne a hotel tare da wasu daga cikin miyagu masu da miyagun ƙwayoyi. Magidancin ya bayyana takaicinsa ganin cewa albasa ba ta yi harin ruwa ba, ma'ana yadda ke kallon matarsa a matsayin mumina, amma a sha ɓoye tana aikata muggan abubuwan da suka haɗar da taimaka barayi da sayar da miyagun ƙwayoyi da kuma harka da 'yan jagaliya, inda anan ta yake mata saki uku a gaban jami'an 'yan sanda, domin hakan ya zama darasi ga mata da ke gigin ganin cewa sun aikata kwatankwacin irin abin da ta aikata. To da masu magana na cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa tabbas shi ruwa kan doka. To idan muka je a can Bauchin Yakubu kuwa, a yanzu haka hukumar Hizba ta jihar Bauchin ce ta samu nasarar damƙe wata mata mai sana'a sai da ɗan wake a bisa ga zargin da ake mata ne wani ƙaramin yaro fyaɗe mai shekaru 14 a duniya, wanda kuma ya kasance almajirin da yake mata aikace aikace ne. Shugaban hukumar Hizba shiyar Katagum, ana zargin mata wadda ya kira da suna Bawo mai ɗan wake da laifin yin fasikanci ta hanyar tilastawa tare da yaudarar almajirin Allah Ta'ala mai kimanin shekaru 14 a duniya, bayan da take sanya masa maganin ƙara kuzari a cikin lemo tare da bashi domin cimma buƙatarta. Ya ce almajirin ya haɗa da matan ne mai suna Nana mai ɗan wake da yake mata wanke-wanke a sabuwar tashar Jama'are a cikin garin Azaran jihar Bauchi, inda ta buƙaci ya dinga zuwa gidanta yana kwana bayan da ta ɓoye mummunan manufarta, inda ta dinga yaudararsa tare da sanya masa maganin kuzari na maza a cikin lemo da nufin ganin cewa ta ririta shi, wanda ta wannan siga ta ci gaba da yaudararsa take lalata da shi a kowane lokaci. A cewar Malam Ridwan Muhammad Kairan, an cafke matan ne bayan samun labarin.
Cin zarafin almajirin ta hanyar neman sa da biya mata buƙata ba ta da hanya aure ba, duk da cewa ɗan ƙaramin yaro ne kuma yana ɗaya daga cikin ƙanana ƙanana a cikin jikokin wannan matar. To ai dama wannan shine aka ce girma ya faɗi wadda raƙumi shanye ruwan 'yan tsaki. To anan ko wata ambaliyar ruwa ce ta halaka mutane da dama tare da yan awon gaba da shinkafar da manoma suka shuka sama da hekta 10,000. Turƙashi ko ina wani al'amari ya faru? Wakiliyarmu Bilkisu Abdullahi Masu na ɗauke da cigaban rahoton da masu ƙayatattun rahotanni a cikin shirin.
Ibtila'in dai ya faru ne a ƙaramar hukumar Makwa da ke jihar Nijan sakamakon sakin ruwa da hukumomi suka yi daga madatsar ruwa ta Jabba da ke jihar. Shaidun gani da ido sun bayyana cewar ambaliyar ta yi barna sosai a gonakin yankin. Shugaban ƙungiyar raya yankin da lamarin ya faru, wato Abdulrahman Abdulkadir, ya ce gonar shinkafarsa mai faɗin hekta 3 na daga cikin waɗanda suka salwanta a ambaliyar ruwan. Haka zalika wani manomi mai suna Ibrahim Indako ya bayyana ambaliya a matsayin bala'i, yana mai kira ga hukumomi su kawo musu ɗaukin gaggawa, inda ya ce yawancin manoma sun zo yankin ne daga jihohin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano da ma jihar Borno domin yin noman rani, amma yanzu ambaliyar ta jawo musu asara mai matuƙar yawa. Filin Rikicin Duniya ya samu labarin cewar wasu daga cikin manoman sun fara girbi a lokacin da ambaliyar ta afko. Shi ma nasa ɓangaren da yake tabbatar da faruwar lamarin, daraktan yaɗa labarai na hukumar agajin gaggawa ta jihar Neja, wato Ibrahim Alfu Usaini, ya ce an samu asarar rayuka a lokacin da wani kwale-kwale ɗauke da al'ummar yankin ke ƙoƙarin tsallaka wani kogi bayan da ambaliyar ta faru. A ƙarshe ya bayyana cewar hukumar tana ci gaba da bincike domin tantance girman asarar da aka yi sakamakon ambaliyar da kuma ɗaukar matakan kariya. To, daga nan filin Rikicin Duniya sai dai mu ce Allah ya mayar da alkhairi, ya ji kan musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Tawagar masana daga Jami'ar Cambridge da ke yin bincike kan duniya sun gano cewar akwai alamun halittu kaɗan da ke yawo a wata duniya ta daban. Wannan dai shine karo na biyu kuma mai ƙayatarwa da madubin hangen nesa na sararin samaniya, wato na James Webb, ya gano waɗannan halittu. Sai dai tawagar da kuma masana sararin samaniyar sun bayyana cewar akwai buƙatar tattara ƙarin bincike domin tabbatar da gaskiyan hakan. Jagoran binciken, Farfesa Nick da ke Jami'ar Cambridge, ya shaida manema labarai cewar yana fatan samun hujjoji nan ba da jimawa ba da za su tabbatar da binciken nasu. Tawagar ta Cambridge ta gano cewar yanayin duniyar zai iya sakawa iya rayuwa a cikinta. Duniyar dai mai suna K2-18b ta ninka girman duniyar da muke rayuwa a ciki sau 2.5, kuma nisanta da mu ya kai kimanin mil triliyan 700. Madubin hangen nesan na sararin samaniya na James yana da ƙarfin da zai iya ganin dukkanin wasu ƙananun halittu da ke rayuwa daga ko'ina. Farfesa Nukku ya ce ya yi mamaki matuƙa da irin albarkatun da aka gano a duniyar. Ya ce albarkatun da ke wancan duniyar ya ninka wanda muke da shi a duniyar nan har sau 1000. Wannan binciken dai ya kai kashi 99.7, wanda ya nuna akwai alamun gaskiya, amma bai kai yadda zai gamsar da ɗaukacin masana kimiyya ba. Sai dai ya zarce kashi 68 da aka samu a watanni 18 da suka gabata, wanda masana kimiyya suka nuna shakku a kansa a lokacin. A ɓangare guda kuma, wata farfesa mai suna Catherine Hemans, wacce ta kasance masaniyar sararin samaniya a wata cibiya a ƙasar Scotland, ta ce duk da rashin tabbas inda ake ciki na binciken, akwai tambayar cewar a ina aka fara gano sakamakon binciken, kuma za su ci gaba da bada gudunmawa ba dare ba rana domin tabbatar da sahihancin binciken. Bilkisu Abdullahi Masu Bichi, Rikicin Duniya.
To Bilkisu, sai mu ce komai yayi zafi tabbas maganinsa Allah. To a wannan rana ta Litinin ita ce ranar da mabiya addinin Kirista ke gudanarwa tare da murnar ranar Esta. Sai dai mabiya addinin Kirista na shirye-shiryen wannan rana ta Esta ne a jajiberinta. Wato a ranar Lahadin ta gabata sai gashi Allah mai ɗaukewa mai rayuwa mahalicci ya ɗauke shugaban Kiristocin na duniya, wato Papa Roma Francis. Kamar yadda za ku ji ƙarashin rahoton ta bakin wakilin Rabi'at Abdurrahman Hassan.
Cocin Vatican ta sanar da rasuwar shugaban majami'ar Katolika na duniya, Fafaroma Francis yana da shekaru 88 a duniya. A shekarar 2023 ne cocin ta zaɓi Fafaroma, wanda asalin sunansa Cardinal Jorge Mario, a matsayin wanda zai jagorance ta bayan saukar da Fafaroma Benedict daga mukaminsa. Fafaroma ya rasu ne bayan fama da doguwar jinya, inda a baya ya shafe makonni a wani asibiti. Aka bayyana cewa yana fama da sanyin haƙarƙari mai tsanani. A lokacin da aka naɗa shi Fafaroma, ana kallon Francis a matsayin mai sassaucin ra'ayi. Ya yi ƙoƙarin sassauta ra'ayin cocin kan abubuwan da suka shafi rabuwar aure da auren masu jinsi ɗaya. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin ganawa da jagororin masu addinai daban-daban. Sai dai bai yi ƙoƙarin sauyawa cocin asalinta ba. Sanarwar rasuwar tasa daga Vatican da safiyar ranar Litinin ne daga cikin jagororin cocin ya sanar da majami'ar game da rasuwar ta Fafaroma Francisco, inda ya ce, "Ya ku 'yan uwa, cikin alhini ina sanar da ku game da rasuwar babanmu a addini Francis da misalin ƙarfe 7:35 na wannan rana agogon Vatican. Bishop ɗin Roma Francisco ya koma ga mahallicinsa, ya sadaukar da rayuwarsa baki ɗaya wajen bautawa Ubangiji da kuma coci." Marigayi Fafaroma Francis ya yi ƙoƙarin kawo sauye-sauye masu dama ga mabiyan ɗariƙar Katolika, amma ya fi samun goyon baya daga masu ra'ayin mazan jiya. Shine Fafaroma na farko daga nahiyar Amurka, kuma na farko daga ɓarin duniya na kudu. Ba taɓa samun wani Fafaroma ba daga wata nahiya bayan Turai tun daga mutuwar Fafaroma George na uku, wanda aka haife shi a Siriya a shekarar 741. Magabacinsa Fafaroma Benedict shine Fafaroma na farko da ya ritaya daga mukaminsa don ƙashin kansa tsawon shekaru 600. Rabia Abdulrahman Asar, Rikicin Duniya.
To ai Rabia, sai mu ce can ga suka dawo da zomo ji kiɗan farauta. Yanzu kun barin sada ku da wakilin saƙonni, wato Hawa Awal Muhammad, domin karanto saƙonnin da kuka aiko ta cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mai rai ake yin sa.
To saƙon farko cewa yake, "Salam, Allah sarki dan riko. Na tashi na ga dan riko a gidanmu, ban san cewa ba dan gidanmu ba ne sai da mahaifinmu ya rasu wajen rabon gado na gane ba dan gidanmu ba ne. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi." Sako daga Bashir Abdullahi Hotoro. Shi kuma wannan sako na cewa, "Salam Rikicin Duniya, mu dai fatan mu shine iyaye da yan uwa da a kula da kai 'ya'ya gidan riko, amin." Sako daga Usman Aminu. Shi kuma wannan sako na cewa, "Salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi, labaran ku sun ja hankali na. Dan riko amana ce, jama'a a kiyaye." Sako daga Abdulrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa. Sakon Abi Sauna cewa ya, "Aslam, ina muku fatan alkhairi, gaskiya ni a nawa ra'ayin ban ga amfanin ba da ɗan riko ba." Sakon Kara Dorai cewa ta, "Islam turka shi, ai zumuncin ma yayi karanci, bare ka kai ɗanka gidan riko, tarbiyar ma ta yi karanci, mutum bai kula da nasa ɗan ba, bare ka kai sa gidan riko, ka riƙe ɗanka kawai ka kula da tarbiyarsa." Shi kuma wannan sako na cewa, "Barka da aiki, Allah ya yi wa yaran mu albarka." Sako daga Hajiya Hauwa Wanzan Sharifai. Shi ko saƙon Sa'ad Mai Shayi Kaura Guje cewa ya, "Mai rahoto akan nasiha, muna godiya, Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji." Shi kuma wannan sako na cewa, "Allahu akbar, Malam Shak Abdul Mudallif, muna godiya. Ai dukkan mai rai mamaci ne, Allah ya sa mu cika da imani, ka sa mu yi kyakkyawar ƙarshe." Sako daga Shafa'atu Muktar Maman Fati. Shi ko wannan sako na cewa, "Salam, muna muku fatan alkhairi. Labarin da ya ja hankali na shine kan dan riko ko dan kishiya, wadda Hausawa ke cewa rikon mai haƙuri. Na tashi a gaban kishiyoyi tun ina shekara ƙasa da 7." Shi kuma wannan sako cewa ya, "Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, amin. To Allah ka yi mana arziki da kansa." Iyakacin sakonnin da za mu iya ɗauka kina, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku ta wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
To kuma da za ku yako da sakonnin naku ta cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mai rai ake yin sa. Kuma na dakon sakonnin naku, sai mun ji daga gare ku. To anan kuma masana kiwon lafiya na ke gargaɗin al'umma da ɗaukan matakan da suka kamata, musamman irin wannan lokaci na zafi, da nufin ganin cewa sun kare garkuwar jikinsu daga irin cututtukan da ke illata lafiyar al'umma, musamman cutar borin jini da tasowar sanyi, musamman wanda al'umma suke amfani da shi ne da kullum, wa uba da sanyin da al'umma suka yi amfani da shi a cikin azumin watan Ramadana. Alhaji Abdu Abdulhamid Sarkin Aska ne ya bayyana hakan, ya ce na da kyau al'umma su ci gaba da kula da lafiyarsu tare da mai da mahimmanci wajen kula da lafiyar ƙananan yara da ba su da baki, musamman saboda irin illa da zafin rana ke haddasa ga lafiyar al'umma da a wasu lokutan ka haddasa bugun zuciya.
Ta hanyar muke taimaka mutane, mutum na hauka izo za mu taimaka masa.
Yana fitsarin jini, za mu taimaka masa. In ciwon sanyi ne kama ya, za mu taimaka masa. In tunjiri ne kama ya, za mu taimaka masa. In ciwon ƙuraje ne kama ya, za mu taimaka masa. In mashaƙo ne kama ya, mu taimaka masa. Idan kuma zafi ne taɓa mutum, ko ta ina taɓa, za mu taimaka masa. Shi tasirin ƙaho abu ne muhimmi. Yanzu idan Allah ya taimake kana yawan zazzaɓi, idan aka yi ma ƙaho a wani gurin, wallahi ka samu sauƙi kenan. In kana ciwon kai aka yi ma ƙaho, ka samu sauƙi. In ciwon baya ne ana ma ƙaho, ka samu sauƙi. Ciwon ƙafa ne, ka duk cutar take ta jikin mutum wanda take samun sa, ba wanda ta ciwon sanyi ba na ɗauka, in Allah so da aka yi ma ƙaho, in dai an san wanda ya ma ƙaho, za ka samu sauƙi.
To menene asalin ƙaho ɗin, sarki?
Asalin ƙaho an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine asalinsa, kuma an yi wa Annabi Ibrahima, shine asalin ƙaho, sun samu sauƙi kuma akan lalurar take jikinsu.
To ai dama sarki masu magana na cewa kowa lafiya ta yi wa daɗi, tabbas barin mai ita ne. To anan ko iyayen wani yaro ne suka zo gidan rediyon a Masko domin cige da ɗansa da ya bata a kwana-kwanan nan.
Assalamu alaikum. Yaro ne muka kawo shi makaranta Hotoro bayan police station, babbar tsamiya, tsangaya babba. Shine aka neme shi ba a same shi ba. Dan kimanin shekara 12 zuwa 13. Sunan Awwalu Musa, mu 'yan jihar Jigawa ne. Roni Local Government. To 090 2249 4541 a 081 24 22 88 12. To in Allah ya sa an gani, a taimaka sai a kira mu.
Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mai rai ake yin sa. A dan haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon a Masko, da yan abokan aiki ɗaukar jimriyoyin su, musamman Hajar Adam Ladan Ajumawa, Bilkisu Abdullahi Masu, Rabiat Abdurrahman Hassan, da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Dirsun ke cewa da fatan za ku bi ma shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.